Daidai da 10 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Batira a birnin Kano. In ba a manta ba, makon da ya wuce muna karatu cikin aya ta 187 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Lokaci ya cin mana, ba mu yi da ƙarshen ayar ba. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Da haka yau za mu sake maimaituwa daga farkon ita kan ayar, sai kuma mu ɗora. Yau kuma shine darasinmu na 61 a cikin surar. 62 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To bayan duk waɗannan aya da aka karanto, kusan duk mun yi bayanin abin da ayar ta kunsa a farko farkonta har izuwa faɗin Allah, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Nan ne gabar da ba mu fassara ba. Shine malam ya ce walamma kana li'tikafu wa huwa min a'malil khairi, yayin da itikafi ya kasance wanda shi aiki ne daga cikin ayyukan alkhairi, liman yatatawwa'u bihi, ga wanda yake yin tadawu'insa, yushariku siyama fi galibi ahkamihi. Shi itikafi suna maƙautaka da azumi a mafi yawan ayyukan da ake yi a cikinsa. Galibi zaka ga abin da ake yi a azumi ana yin sa a itikafi, abin da ake a itikafi ana yi a azumi, abin da ba a yi a azumi ba a yi a itikafi. Suna da maƙautaka ƙwarai da gaske. To wannan shine yasa alhaqahu fil qur'ani bisawmi, sai Allah ya riskar da batun itikafi da na azumi a cikin alqur'ani. Ma'ana ana tsaka da maganar azumi sai kuma aka soko maganar itikafi dan a nuna maka suna da alaka. Irin yadda aka soko maganar addu'a ana tsaka da maganar azumi dan a nuna maka nan ma suna da me alaka. An gane ko? To da haka itikafi yana da alaka da azumi ta fuskar an fi so ma a yi itikafin da azumi, duk da ba sharaɗi ba ne. Mutum yana da dama ya yi itikafi a kowane lokaci a shekara, kowane wata a shekara. Amma dai an fi so ya yi shi a me? Da azumi. Maza Allah yakan yi itikafi a goman farko da goman tsakiya, baya yi da a goman ƙarshe. Amma daga baya sai ya koma yi kuma a goman ƙarshe baki ɗaya. Shi yasa Nana Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'takifu fil ashr al awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Manzo Allah ya kasance yana itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadana har sai da Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma tace itakafa annabi sallallahu alaihi wa sallam wa atakafa azwajuhu min ba'dihi. Annabi yayi itikafi kuma bayan sa matansa ma sun ci gaba da yin itikafi. Da haka ibadar itikafi ba a shafe ta ba, kuma ba keɓantacciya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ba, kowa ma yana iya yi. To shine malam yake cewa huwa juz'un minhu, shi itikafi wani ɓangare ne na azumi ko na wani ɓangare ne da ake yin sa a cikin azumi na ayyukan ibada. Sannan wa bayyana hukumahu, Ubangiji zai yi bayanin hukunce-hukuncen itikafi fi hadhihi al-aya al-atiya, cikin wannan aya mai zuwa, bi tahrimil jima'i, ta hanyar haramta yin jima'i, saduwa da iyali, alal mu'takifi, akan duk mai itikafi, lailan wa naharan, ko da daddare ko da rana.
To kun ga shi ma azumi idan ana yi ai ba a jima'i ko? Shi ma da azumi da rana ba za ka sadu da matarka ba, da daddare ma ba za ka sadu da matarka ba. Sai daga baya ne aka soke dare, aka ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Amma yadda da ba a saduwa da mata da daddare da azumi, haka ba a saduwa da su da rana, kuma haka a itikafi da rana da daddare duk ba a saduwa da mace, ko da itikafin kuma ba da azumi ake yin sa ba fa. Kaga ta nan ma akwai kamanceceniya tsakanin hukunce-hukuncen itikafi da hukunce-hukuncen azumi. Da azumi ba a jima'i da rana, da har da daddare ma, amma daga baya aka cire dare. In ana itikafi ba a jima'i da rana da daddare baki ɗaya. To da haka shine mala ya ce Allah ya yi bayanin hukunce-hukuncensa cikin wannan aya, musamman ta fuskar haramta jima'i ga mai itikafi da daddare ko da rana. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce wala tubashiruhunna ay nisa'akum, kada ku taba jikinsu tabawa da ma'anar jima'i, ba tabawa da ma'anar shafar jiki ba. Domin kamar yadda muka sha faɗa, Abdullahi dan Abbas ya ce inna Allaha hayyun karimun yukanni anil jima'i bil mulamasa. Allah mai kunya ne, mai karamci ne, idan yana so ya faɗi saduwar mace da namiji sai ya ce aula mastumun nisaa falamma tagashaha wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza wa la tubashiruhunna. Duk wannan abin da ake nufi ba wai ka taba jikin mace ba kawai, ana nufin ka sadu da ita. Wanda ita saduwar ba za ta taba yiwuwa ba ba tare da an taba jikin ba. Da haka wannan kinaya ce, sakaye zance ne, an gane ko? Da haka da Allah ya ce wala tubashiruhunna, ba yana nufin kada ku rungumi matanku ba, yana nufin kada ku yi jima'i da su. Wa antum aakifuna fil masajidi, alhalin kuna masu yin itikafi a masallatai. Shine malai ya ce muqimina bi niyyatil itikafi, kuna masu zama a masallatai amma fa da niyyar yin itikafi. To ita kalmar itikaf a larabci asalinta daga akafa ne ya akufu ukufan, fa huwa akifun wa huwa mu'takifun. Akan ce akafa bi ma'ana lazima, akafa lazama, ya atakifu ko ya akufu bi ma'ana yulazimu, lizumtar abu da nace masa. Wannan shine asalin ma'anar kalmar itikafi take nufi a yaren larabci. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa'ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilaha kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Muka tseratar da banu Isra'ila, muka ƙetarar da su teku. Lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa da banu Isra'ilawa, Allah ya ce sai muka ƙetarar da su teku, shi kuma Fir'auna muka halakar da shi a cikin tekun. To bayan sun ƙetare tekun, atau ala qaumin, sai suka zo wani ƙauye na wasu mutane, ya'kufuna ala asnamin lahum, suna nacewa gumakansu, ba sa rabuwa da su, kullum suna gindin gumakan wajen kula da su da tsaftace su da kuma yi musu bauta. Kalmar ya'kufun bi ma'ana yulazimun, suna lazumtar su. To haka nan Musa Samiri lokacin da yayi wa mutanen Annabi Musa dan maraki, qalu sai suka ce lan nabaraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Ba za mu rabu da wannan gunki ba ko wannan dan maraki ba da Samiri yayi mana har sai Musa ya dawo mun ji me zai ce. Shin mu ci gaba ko mu daina? Umarninsa shi za mu bi idan ya dawo. To shi ma kalmar lan nabraha alaihi akifin bi ma'ana lazimin. Daka al-i'tikafu ko al-ukufu bi ma'ana al-luzum. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna. To kalmar akifun daga nan ne aka samo i'tikaf. Sai dai itikafi a yaren shari'a ba a yaren larabci ba, yana nufin lizumtar masallaci a wani takaitacce ko keɓantaccen lokaci gwargwadon wanda shi mai itikafin yayi niyya da niyyar shagaltuwa da bautar Allah. An gane ko? Da wata kama keɓantacciya da wasu hukunce-hukunce keɓantattu wanda shari'ar musulunci ta tanada. Itikafi ba yi da takamaiman lokaci, kai wanda zaka yin kai zaka sa lokacin. In kana so ka yi shi da rana, ka yi shi da rana. In kana so ka yi shi da daddare, ka yi shi da daddare. In kana so ka yi shi da wuni kaɗai, kana iya yin sa kaɗai da wuni. Kana iya yin na awa ɗaya, awa biyu, kwana ɗaya, kwana biyu, gwargwadon yadda ka samu dama. Babu wani keɓantaccen lokaci. Sai dai sharaɗin shine shi itikafin ba a yin sa sai a masallaci. Shine wa antum akifuna fil masajid, kuna masu itikafi a masallatai. Kalmar fil masajid Almasajid ala wazani almafa'il, sigatu muntahal jumu. Ma'ana dai kalma ce da take nuna jam'i, jam'i ala wazani mafa'ila masajida. To sannan gashi an sa mata alif da lam. Ƙa'ida ta malaman usuli tana cewa duk inda ismul jam'i aka sa masa alif da lam ya zama istigraki. Ma'ana ya zama dukkanin masallatai ake nufi. Wa antum akifuna fil masajidi ai fi jami'il masajidi. To da wannan ne wasu malamai suka ce ya halatta a yi itikafi a kowane masallaci, sawa'an na khamsu salawati ne, sawa'an na juma'a ne, an gane ko? To amma sai dai yi a masallacin juma'a ya fi falala, musamman idan itikafin zai biyo ta ranar juma'a. In ka ce za ka yi itikafi na sati ɗaya, to ai dole a sati ɗaya akwai ranar me? Juma'a. To shi itikafi ba farilla ba ne, sunna ce mu'akkada mai ƙarfi, amma ita kuma sallar juma'a farilla ce. Sunna ba ta korar farilla, sai dai farilla ta kori me? Sunna. Ba zai yi kana sunna ka bar farilla ba, kana itikafi ka ki zuwa masallacin juma'a ba. In kai haka kayi kuskure, kayi gwari. To shi yasa malamai suka ce idan mutum ya san itikafinsa zai biyo ta ranar juma'a, to abin da yafi ya je ya samu masallacin juma'a yayi a itikafin a ciki. Saboda ko da sallar juma'a ta riske shi ba sai ya fita ba, sai ya sallar juma'a sa a masallacin da yake itikafi. To amma idan ya zama ba a masallacin da ake sallar juma'a kake itikafi ba, kuma ranar juma'a ta gifto, to kaga dole ka fita daga itikafin ka tafi na sallar juma'a. To a nan kuma itikafin ka ya samu tasgaro, zaka samu tawayan lada. To da haka dai malamai suka ce kalmar wa antum akifuna fil masajidi ta halatta kowane masallaci za a iya itikafi a cikinsa, sai dai na juma'a in za a biyo ta ranar juma'a to yafi akan wanda ba na juma'a ba. Amma idan ka san itikafin ka ba zai kai ka juma'a ba, kila kwana ɗaya ne ko biyu, Asabar, Lahadi ko Litinin, Talata ko Laraba, Alhamis, to ka iya yi a kowane irin masallaci, ba dole sai na juma'a ba. To amma tare da haka, ko ma wani masallaci za ka yi itikafi a ciki duk da ya halatta da wannan ba'anar ta malamai, amma ka sani masallatai guda uku kuma sun fi falala. Masallacin Ka'aba, masallacin Madina na Annabi, masallacin Qudus. Waɗannan su ne masallatai first class a musulunci. Da haka hatta itikafi a cikin su ya fi lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Hakim ya ce la itikafa illa fi masajidin salasa. Babu itikafi sai wanda aka yi a ɗayan masallatai guda uku. Malaman usulul fiqh suka ce babu a nan ana nufin babu cikakken lada. Ladin tana nafiyul kamali ne ba nafiyu alwujudi ba. Ba tana kore samuwar itikafin ba ne, a tana kore cikan ladan itikafi. Manzo Allah ya ce babu itikafin da ya kai lada ta fuskar kamala kamar itikafin da aka yi shi a ɗayan masallatai guda uku. Masjidil Haram shine masallacin Ka'aba, wa Masjidil Aqsa shine masallacin Qudus, wa Masjidi hadha sai kuma masallacin Madina. To kaga idan mutum yana da wadata kuma yana so ya samu cikakken lada, in zai yi itikafi sai ya je a Ka'aba, ma'ana a masallacin Ka'aba, ko ya je a Madina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama na Madina, ko ya tafi masallacin Qudus ya je ya a can. Wannan kan babu wani waje da zaka yi itikafi wanda ya kai su lada. To amma dai ko shakka babu itikafi yakan halatta a yi shi a ko ina, sai dai afdaliya ta tabbata ga waɗannan masallatai guda biyu. Kuma wannan yana daga cikin ibadar da ake gina masallaci don su, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi Ibrahim, wa azzim fin nasi wa izba wa ana li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud a cikin haji. A cikin suratul baqara kuma wa tahhir bayti lit ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Ana tsaftace masallaci dan masu sujjada, ma'ana sallah kenan, kuma ana tsarkake masallaci dan masu yin itikafi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan kuna itikafi ɗin nan to kada ku sadu da mata. Idan kuka sadu da mata itikafin ku ya lalace. Kamar mai azumi ne yayi jima'i, shi ma in yayi jima'i azumin sa ya lalace. An gane ko? Kamar mutum ne yana azumi ya ci abinci ko ya sha abin sha, shi ma in yayi wannan azumin sa ya lalace. To haka ne mai itikafi in yana itikafi yayi jima'i da matarsa, to itikafin sa ya lalace. An gane ko? Akwai abubuwa da yawa da ake so mai itikafi ya kula da su ƙwarai da gaske. In so samu ne dai kamar yadda na faɗa a yi shi a cikin watan azumi na Ramadana, kuma musamman a goman ƙarshe. Kuma ba dole ba ne sai ka fara tun daga ɗaya har ka kai 10.
Kana iya yin kwana 2, kwana 3, kwana 1, gwargwadon yadda zaka iya. Wannan yana ƙara maka samun lada kan ibadarka ta azumi. Kuma babban abin da ake so mai itikafi yayi shine shagaltuwa da bautar Allah, tsantsagwaran ibada tsakaninka da Allah, kama daga sallah, karatun alqur'ani, istighfari, hailala, salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma daidai da karatun addini, fiqhu ne, hadisi ne, tafsiri ne, ba a so mai itikafi yayi. Ko karatun ilimi, an fi so ka shagalta da tilawar Qur'ani, sallah, istighfari, hailala, salatin annabi, tasbihi da sauransu. To ina kuma ga sauraron BBC, wanda zaka ga wasu suna itikafi suna jin BBC, yana itikafi yana jin Voice of America, yana yin itikafi kuma ya shigo da jaridunsa tsibi tsibi yana karantawa. Kai wani uwa uba yana itikafi kuma yana ba da farashi a kasuwa, in za a siya sai an bugo masa waya, Alhaji an siya kaza a sallama. To in ka san za ka yi haka gwanda ka fita, gwanda ka je kai sabgarka. Itikafin nan ba farilla ba ne, in za ka yi shi ka tsaya ka yi shi da haƙƙinsa, in ba za ka yi shi ba kuma kar ka ɓata wa kanka lokaci. Da haka dai idan mutum ya san in ya ce zai yi itikafin kwana 3 akwai abubuwan da ba zai iya haƙura da su ba, to gwanda ya na kwana 1 mai kyau wanda zai iya rakice komai ya haƙura ya yi itikafin mai kyau. An gane ko? To sannan itikafi yana daga cikin ibadojin da idan aka yi bakancan su ana cikawa. Ma'ana idan ka ce in Allah ya yi min abu kaza sai na yi itikafi na kwana kaza, to in Allah ya makan sai ka cika. Domin Umar ɗan Khattab ya ce na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ce tun kafin musulunta na yi alkawarin idan Allah ya biya mun buƙata kaza kaza sai na yi itikafi na kwana kaza a masallacin Ka'aba. To kuma yanzu gashi na musulunta kuma buƙatar ta biya, shin zan cika bakancan ko ba zan cika ba? Sai manzo Allah ya ce da shi aufi bi nazarika, je ka cika bakancanka. Da haka kaga kenan itikafi yana daga cikin ibadar da ake yin bakancanta kuma ake cikawa bisa ga ka'idar wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, da kuma yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ai la taqrabuhunna, kada ku kusanci mata kusanta ta saduwar aure, ma dumtum aakifina fil masjidi, matakar kuna masu itikafi a masallaci, wala fi ghairihi, kai koda ba a masallacin ba ma. Ma'ana akwai fatawar malaman da suke ganin itikafi ma mutum yana iya yi a gidansa, amma da sharadi in itikafin ba zai gifta da sallar farilla ba. Domin malamai suka ce ana iya yin itikafi na awa ɗaya. Da haka yanzu mutum kawai a gidansa ya alwala, ya samu wani ɗaki ya shiga ya ce to na shiga itikafi, ma'ana zan keɓance kaina dan bautar Ubangiji subhanahu wataala. Matukar sallar farilla ba za ta same shi ba har ya gama, in an kira sallah ya fita ya tafi masallaci, to ya halatta yayi haka. To koda a gidanka kake itikafin ba za ka sadu da matarka ba, in ku kai haka to ka bata itikafin ka. Ibn Kasir ya ce wa kaza qala Mujahid, wannan shine abin da Mujahid dan Jabar ya faɗa, wa Qatada da Qatada, wa ghairu wahidin, da ma sama da mutum ɗaya cikin tabi'ai, innahum kanu yaf'aluna zalika, cewa sun kasance suna aikata haka, hatta nazalat hadhihi al-aya, har wannan ayar ta sauka. Qala ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya ce wa ruya an Ibn Mas'ud, an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, wa Muhammad ibn Ka'ab da Muhammad dan Ka'ab al-Qurazi, wa Mujahid da Mujahid dan Jabar, wa Ada da Ata ibn Abi Rabah, wal Hasan da Hasan al-Basri, wa Qatada da Qatada, wa Dhahhak wa Suddi, wa Rabi ibn Anas, wa Muqatil. Qalu, dukkan waɗannan tabi'ai suka ce da sahabbai, la yaqrabuha wa huwa mu'takifun, miji ba zai sadu da matarsa ba in dai yana mai yin itikafi, shine wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ibn Kasir ya ce wa hadha alladhi hakahu, wannan magana da Ibn Abi Hatim ya hakaito an haula'i, daga waɗannan tawaga ta malamai sahabbai da tabi'ai, huwa al-amru al-muttafaqu alaihi inda al-ulama, shine abin da duk malamai suka hada akai cewa mai itikafi baya jima'i, in kuma yayi itikafin sa ya ɓaci. Yace annal mu'takifa yahrumu alaihi an-nisa'u, mai itikafi saduwa da mata ta haramta gare shi, ma dama mu'takifan, matakar yana itikafi fi masjidihi, a masallacinsa, walau zahaba ila manzilihi, kai koda buƙata ta sa ka fita daga masallaci ka tafi gidanka, lihajatin, dan buƙatar da labudda lahu minha, ba makawa sai ka je gidan, kamar mutum ne zai je ya wanka Ko mutum zai je ba haya ko makamancin haka na bukatun da dole sai ka je gida, to fala yahillu lahu ay yatalabbasa fihi, bai kamata ba idan ka je gidan kuma ka kama waje ka zauna ka shantake, illa bi miqdari ma yafrugu min hajatihi tilka, sai dai gwaggwadon yadda zaka biya ita wannan buƙatar, da ka gama biya kuma sai ka sake dawowa masallaci. Min qada'il ghaidi, gama ba haya ne, aw aklin ko cin abinci ne, walaysa lahu ay yuqabbila imra'atahu, mai itikafi daidai da ya kis da matarsa ya sumbance ta baya halatta. Wala yadummaha ilaihi, ya rungumo ta jikinsa ma bai halatta ba. Wala yashtagila bi shay'in siwa itikafi, kuma bai halatta ga mai itikafi ya shagaltu da wani abu ba in ba itikafinsa ba. Wala ya'udul marida, mai itikafi baya zuwa dubiyar mara lafiya, lakin yas'alu anhu, sai dai idan ya wuce a hanya ya tarar da mara lafiya to zai masa ya jiki, wa huwa marun fi dariqihi, ba tare da ya tsaya ba. Kai ne ka zo wucewa sai ga wani mara lafiya a kwance, to ya jikin, Allah ya ƙara sauƙi, amma ba za ka tsaya ba, da haka za ka wuce. Nana Aisha ta ce ba na fita daga wajen itikafi na sai da buƙatar ɗan adam, ma'ana abin da ba makawa sai an yi shi, cin abinci ne, shiga ban ɗaki ne, to wannan ke sa ni in fita daga itikafi. Ta ce kuma in na je gidana ko da akwai majinyaci a gidan, ba na tsayawa in duba shi a tsaye ko in zauna, illa wa ana marra, face a tsaitsaye ina tafiya ina tambayarsa ina masa ya jiki, da haka nake yi. To wannan shine tsantsar sunna. Kada wani ya ce ai baka da mutunci, ya kana itikafi ba za ka zo dubiya ba, shine jahili. Kai ne cikakken mai mutunci. Ina fata an gane. Mu lura da kyau, akwai abubuwan da suna da kyau amma in suka ci karo da wani hukunci na shari'a dakatar da su ake. Dubiyan mara lafiya ai ibada ce gagaruma, lada ake samu. Manzo Allah ya ce aidul maridi fi mahrifatil janna hatta yarji'a. Mai zuwa duba mara lafiya a hanyar aljanna yake tafiya har ya je ya dawo. To amma in baya itikafi, in ko yana itikafi to itikafin ya girmi dubiyar mara lafiyar, sai kai haƙuri sai ka gama sai ka je ka duba shi. Ibn Kasir ya ce walil itikafi ahkamun mufassala fi babihi, itikafi yana da hukunce hukunce wanda aka yi bayanin su dalla dalla filla filla a mahallinsa a littattafan fiqh da hadisi, in kana nema sai ka tafi can. Ubangiji dai ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Mala ya ce kalmar masajidi muta'alliqun bi akifuna, tana da alaka ne da akifun, ma'ana kuna masu itikafi amma a cikin masallatai. Fahiya liman kana yakhruju wa huwa mu'takifun fayujami imra'atahu wa ya'udu. Da haka wannan aya tana magana ne ga wanda da suka kasance mutum yana itikafi sai ya fita daga masallaci sai ya je jima'i da matarsa kuma sai ya dawo ya ci gaba da itikafi. Da sahabbai haka suke yi. To sai da aya ta sauka ta ce kar ku sake, ku daina, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Wa amma al mubasharatu al manhiyu anha, mala ya ce mubasharar da aka hana da aka ce wa antum wala tubashiruhunna, ita mubasharar da aka hana fa ammu babban mubashara ake nufi min ayyakuna fil masjidi, ba kawai zaman masallaci ba, domin daman a masallaci ya za a yi mutum yayi jima'i ko? To amma a masallaci mutum zai iya taba jikin matarsa, za ta iya taba jikinsa, kaga kenan ba wannan aka hana ba. A'a, wacce ba a yi a masallaci to a wajen masallacin ma kar a yi, shine saduwa. To daka fahiya a'ammu min an takuna fil masjidi aw kharijahu li udhri la yaqta'u al-i'tikafa. Daka ba taba jiki ake nufi ba, wannan kam shi ana iya yin sa a cikin masallaci ko a wajen masallaci. An gane ko? Domin shi wannan baya bata itikafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana itikafi matansa su sukan kawo masa ziyara masallaci a madadin shi ya fita ya je wajen su, shi baya fita sai in fitar ta zama dole. Da haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi sai matarsa Safiya ta zo wajensa. Bayan ta zo ta ziyarce shi kuma suka yi hira, bayan sun gama hira kuma ya tashi zai raka ta. Da haka matar mai itikafi tana iya kawo masa ziyara har su hira, kuma in sun gama hiran har ya dan yi mata tattaki kuma su sallama ya dawo ya ci gaba da itikafinsa. Amma wani abokinsa ya kawo masa ziyara wannan a'a, matarsa dai ta iya kawo masa ziyara. Wannan sunna ta tabbatar da haka. Malai ce thumma Aqaba ta'ala, sai kuma Ubangiji ya biyo baya da batu ba da tafsili ahkami sawmi, bayan yayi bayani filla filla na hukunce hukuncen azumi wa ma ta'allaqa bihi, da abin da ke da alaka da shi azumin, min zikirin du'a'i, na ambatan addu'a, wal itikafi da itikafi, Faqala, sai Allah ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Wa'annan abubuwan duk da aka gaya muku dokokin Allah ne, ko kusa da su kar ku je. An gane ko? Kalmar tilka ishara ce zuwa ga hukunce-hukuncen da aka ambata. Haka malamai suka ce tun daga kan uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. An gane ko? Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna. Idan ka lissafa daga farkon ayar zuwa wala tubashiruhunna, hukunci huɗu aka faɗa. To duk waɗannan hukunce hukuncen sai Allah ya ce tilka hududullahi, dukkanin su dokokin Allah ne. Fala taqrabuha, ko kusa da su kar ku je. To malamai suka ce idan aka ce dokokin Allah ɗayan biyu ne, ko dai dokar ayi ko dokar ka ayi. Daman ita doka ko yi ne ko kuma me bari. To yadda ake gane doka yi da yadda ake gane doka ta karkayi, in ta Allah ce, idan ta ayi ce sai ya ce fala ta'taduha, kar ku ƙetare ta, ma'ana ku tsaya akan ta cak, kar ku yi baya kar ku yi gaba. Wannan shine tsayar da doka. Idan Allah ya ce kayi abu biyar, to kar kai masa huɗu kuma kar kai masa shida. In kai huɗu baka kai biyar ba, baka yi ba. In ka ƙetare biyar kai shida baka yi ba, da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Yanzu misali mu ɗauki sallah. Asuba raka'a biyu ce, wanda ya raka'a ɗaya ta yi? Asuba raka'a biyu ne, wanda ya raka'a uku ta yi? To dokar Allah kenan, in ya ce a yi ba ragi ba daɗi. To su irin waɗannan dokokin su ne zaka ji Allah ya ce fala ta'taduha, kar ku ƙetara, ku tsaya cak daidai akan layin. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi mabtadat bihi. Sai ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Daga at-talaqu marratani zuwa tilka hududullahi fala ta'taduha umarni ne na ayi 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 ayi, sai ce fala ta'taduha, kar a ƙetare iyaka, a tsaya akan ta daidai da daidai. Amma a nan kar ayi ne, kar ayi ne, to da haka sai ce fala taqrabuha, ko kusa da wajen karkaje. To shi abin da ba a so kai, ko kusa da shi ba a so ka je, domin in dai zaka je kusa da abin da ba a so kai to sai kai. Da haka idan Allah baya son ayi abu, farko ma ca yake kar a kusance shi. Kamar zina sai ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan sa'a sabila, kar ku kusanci zina. To haka nan wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan, kar ku kusanci dukiyar maraya. A madadin ya ce kar ku yi zina, wala tazunu, sai ya ce wala taqrabu zina. A madadin wala ta'kulu malal yatimi, duk da akwai wala ta'kulu din, amma sai ya ce wala taqrabu. Sai malamai suka ce a ce kar ka kusanci abu yafi a ce kar ka aikata shi tasiri. An gane ko? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Mu'azu ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sai ya ce faman ittaqa shubahati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubahati waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna himallahi maharimuhu. Shi dai halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, sai dai tsakaninsu akwai shubaha. To ita shubaha ita ce ta raba tsakanin halal da haram. Ita ba za ka kira ta tsantsan halal ba, kuma ba za ka kira ta tsantsan haram ba. To duk mutumin da yake so ya kiyaye haram, kar ya je shubaha. In kwa ka kuskura ka fara fadawa shubaha, to za ka wayi gari a cikin haram tsamo tsamo. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man waqa fi shubahati waqa fil haram. Duk wanda yake afkawa shubaha zai afkawa haram. Kara'iyar ahaulal hima, kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen shinge. In dai zai matso kusa da shingen, to ba zai yi aune ba lokacin da tumakansa za su fada cikin shingen. Yushiku ayyaka fihi, saura kirz ya fada. Maganin kar ayi, kar a soma. Da haka duk abin da Allah baya son ayi sai ya ce mana kar ku kusance shi.
Ballantana ma ku kai ga aikata shi. Tilka hududullahi fala taqrabuha. To sannan malamai suka ce duk abin da kaji an ce kar a kusance shi ya nuna yana da sharar fage kafin a kai ga yin sa keke da keke. Yanzu da aka ce wala tubashiruhunna, kar ku rungumi jikin mata, ma'ana kar ku sadu da su saduwa aure, wa antum akifuna fil masajid, in kuna itikafi. Malamai suka ce ana nufin daidai da muqaddimatul jima' kar ayi. Ba wai kawai saduwar aka hana ba, shimfiɗan ma da za ka yi wa kanka ta sharar fage zuwa ga saduwar kakka yi ta. Domin mutum yana iya biyan bukatarsa da mace ba tare da ya kai ga mai saduwa da ita ba, to daidai da wannan ɗin ma kar ka yi. Fala taqrabuha, kar ka kusanci yin haka, domin in ka kusanci yin hakan to lokacin da zaka fada cikin saduwar kuma ba dole ne ma ya zama ka sani ba. To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ya ce fala taqrabuha, mala ya ce ablagu min wala ta'taduha. Kalmar fala taqrabuha ta fi kaiwa matuƙa ta fuskar hani sama da fala ta'taduha, kada ku ketara. Yace al-mu'abbaru bihi, wanda shi kalmar fala ta'taduha din an faɗe shi fi ayatin ukhra, a wata ayat ta daban. Yace li anna nahyal qurbi, domin hani ga kusantar abu, ashaddu min nahyi ta'addi, ya fi tsanani saboda hani ga buran ketarawa. Ubangiji ya ce kazalika, kamar haka, ai kama bayyana lakum ma zakara, irin yadda Allah ya yi muku bayanin hukunce-hukuncen da suka shuɗe a baya, yubayyinu Allahu ayati, haka Allah yake ci gaba da bayanin ayoyinsa linnasi, ga mutane, la'allahum yattaquna, dan su kiyaye, ai la'allahum yattaquna maharimahu, dan su kiyaye dokokin Allah da alfarmominsa. Malai ce wal qa'idatu, qa'ida tana cewa innal ahkama, su hukunce hukunce, idza kanat nawahi, inna hana hana ne kar ayi, yuqalu fiha, shine ake cewa a cikin su la taqrabuha, kada ku kusance su, ala haddin, bisa ga iyakar da aka iyakance muku, kamar yadda Allah ya ce wala taqrabu zina wala taqrabu malal yatimi, ga misalai nan, wa hakaza, da ire-iren haka. Yace wa in kanat, idan kuma dokoki awamira, umarni ne, yuqalu fiha, to su kuma sai a ce la ta'taduha, kada ku ƙetare, ai la tujawizuha, kada ku tsallaka su. To da wannan kadai ya isa ka gane bid'a sharri ce, domin ta'addanci ce. Dan bid'a ko dai ya zama an ce yayi ya kasa kaiwa adadin, ko kuma ya ƙetare iyakar. To cikin dubbin wane ne yayi daidai? Babu. Wanda ya tsaya a inda aka tsayar da shi shine wanda ya daidai. Shi yasa malam mai ahlar ya ce waya kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda aka umarce shi da kuma inda aka hane shi. Shi yasa malamai sukan ce wanda ya bid'a da shi da wanda bai ba duk ɗaya. Ma'ana mutumin da ya sallah ta bid'a da shi da wanda bai sallah ba duk ɗaya. Bal ma wasu sukan ce gwanda ma wanda bai ba, domin yadda wanda bai ba yayi asara, haka wanda ya bisa ga bid'a shi ma yayi asara. Yanzu mutumin da bai yi sallah ba asararre ne ko ba asararre ba ne? To kuma wanda yayi ba yadda annabi ya koyar ba fa, shi ma asararre ne. Ubangiji ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al qiyamati wazna dhalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Ubangiji ya ce kul ka ce da su hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so in gaya muku masu waɗanda suka fi kowa asara aiki? Kila sai mu ce wanda bai yi ba kenan. A'a, wanda bai yi ba asararre ne, amma yanzu magana ake ta wanda ya fi asara. Shi ɗan bid'a ba ma fi asararre ba ne, wanda ya fi asara ne. Wanda aka ce yayi bai yi ba yayi asara, amma wanda aka ce yi sai yayi ba yadda aka sa shi ba, to shi wannan ya fi asara dan gwanda wanda bai ba ma. Shi yasa rudewar ƙwaƙwalwa ne wai wani ya zo ya ce wai ƴan bid'a sun fi Ahlus sunna zikiri. Wani zikirin? Kai ka ma ɗauka suna zikiri ne? Ta yadda na ga wani gafalalle yana cewa wai ƴan bid'a wai sun fi Ahlus sunna san annabi. Daman suna san annabi ne? Kai ai kana da buƙatar a zaunar da kai ne a karantar da kai me ya san annabi. Baka ma san me ya san annabi ba. Har kake muwazana tsakanin wai Ahlus sunna da ƴan bid'a wai sun fi san annabi. Shi ya ɗauka hayaniya da hauragiya ita ce san annabi. Idan ka ce ƴan bid'a fa sun fi Ahlus sunna san annabi, kana so ka ce bid'a ita ce san annabi, sunna kuma ba san annabi ba ce.
Kana so ka ce wa'annan 'yan bid'a su ne masoya annabi na gaskiya, ba Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Aisha da Hafsa da Ramla da Fatima ba su ne masoya annabi ba, domin duk abin da 'yan bid'an nan suke yau da sunan san annabi su wa'ancan ba su yi ba. Amma shi a haukarsa so yake ya ba wa 'yan izala haushi, shine kawai, sai idan sai ya rufe sai ya barin makauniya. Amma lissafin ya fi gaban 'yan izala. Idan ka ce ɗan bid'a ya fi san annabi, ma'ana yanzu duk wani Ahlus sunna tun daga kan Abubakar shi ba san annabi yake ba, ko in yana yi amma masu kiɗa da rawa sun fi shi. Yanzu shi a wajensa kiɗa da rawan shine san annabi. Hauragiya da tatsuniyoyi a shekara 40 ana yi, wai shine san annabi. Manzo Allah baya buƙatar kaso shi da ƙarya, baya buƙatar kaso shi da hauragiya. Duk yadda za a so annabi Allah ya riga yayi bayani, kuma shi manzo Allah ya riga yayi bayanin yadda za a so shi. Da haka hauragiya ba ita ce san annabi ba, ƙarya ba san annabi bace ba, kiɗa da rawa ba san annabi ba ne ba, kirkire-kirkiren ibadoji wanda annabi bai zo da su ba, ba shine san annabi ba. San annabi na gaskiya shine yin abin da annabi ya ce. Alqadi Iyad mai Ashafa ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar da take raba gaddama, in wane ya ce na fi ka san annabi, wane ya ce na fi ka, sai a gwada wa ya fi koyi da sunna, shine masoyin gaske. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa zai ce masoyin Laila ne, amma Laila ta san masoyinta na gaskiya. Yo dama ai kowa zai ce yana son annabi, manzo Allah ai san kowa ne, san wanda ya rasa, ba wai kin wanda ya rasa ba, shi har wanda ya rasa san sa yake yi. Kafiran Makka da ba su same shi ba, duk da haka ba su ki shi ba, sun ce al-aminu radina bil amini. Don manzo Allah duk abin da ake son dan adam dan shi Allah ya masa. Amma yanzu kai ka ce Abu Jahal yana son annabi, amma shi da ire-irensa suka nada masa sunan Aminu, amintacce. Amma ko giyan wake ka sha ba za ka ce Abu Jahal yana cikin masoyan annabi ba. Saboda me? Saboda bai bi shi ba, bai yi imani da shi ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Ba kawai magana baki ba da sabawa a aiki da yin gaban kai, wannan ba shine soyayya ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi, kun ga waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu suka taimake shi, sahabban da suka yaƙi da shi, waɗanda suka biyo bayansu su kuma suka tallata sunnarsa, wa nasaruhu suka goyi da bayansa, suka goyi da bayan hadisansa da sunnarsa, suka yada ta, suka karanta da ita cikin al'umma, wattaba'un nuran allazi unzila, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, Qur'ani da sunna, ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo, ba ƴan bid'a ba, ba masu da'awar soyayya ba. Shi yasa wallahi ba ƙarya ba ne, magana ce ta ilimi malamai suka faɗa, bid'a ta fi kafirci. Domin duk kafiri ya san shi kafiri ne, ana kiransa ne zuwa ga ya zo ya musulunta, ya kyautata aiki, ya shiga aljanna. Shi kwa ɗan bid'a matsalarsa yana saba wa Allah kuma yana tunanin lada ma Allah zai bashi. Kaka ƙara kaka. Shi yasa kan kaga ɗan bid'a ɗaya ya shiryu, sai ka samu arna 10 sun musulunta. Saboda warkar da kafirci daga cutar kafirci zuwa musulunci yafi sauƙi akan warkar da ɗan bid'a daga ciwon bid'a zuwa sunna, yafi wahala. Saboda me? Saboda shi kafiri ya yadda ba shi da lafiya, amma shi ɗan bid'a fa yana ganin lafiyayye ne shi. To dan Allah mutumin da yake jin lafiyayye ne, kana jin zai sha magani kuma alhalin yana da cuta a jikinsa? Shi yasa zai wahala duk ƙwarewar likita in ka kawo masa mara lafiya gabansa ka ce ya warkar da shi, farkon abin da likita zai fara tambaya, me cutarka? In ya ce ban sani ba, ko ya ce lafiya ta lau, ya likita zai da shi? Babu. Amma da ka aje wa likita mara lafiya duk girman cutar, idan aka tambaye shi me yake damun ka sai ya ce kaza, to an ci rabin magani. Yanzu abin da ya rage kawai a ɗora shi akan ƙwaya ta safe da ta rana da ta dare, kiyaye kaza kiyaye kaza, shine cikon warakarsa. Larabawa suka ce fahimu da'i nisful ilaj, sanin cuta rabin maganinta. Amma baka san cuta ba, ya za ka samu maganinta? Shi dan bid'a in an zo maganar salati yana ganin nasa ma yafi na kowa, to ya za ka koyar da shi? In an zo sallah yana ganin tasa tafi ta kowa, ya za ka koyar da shi? Tare da fa ya san ba salatin annabi yake ba, nasa yake yi, na shehunsa yake yi. Kuma ana magana sai su ce an raba kan mutane. Dan Allah mutumin da shikenan.
Ubangiji madaukakin sarki ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Wannan dokokin Allah kenan, kada ku kusance su ballantana ku kai ga ƙetare su. Mala ya ce walamma kana an-nahyu an akli amwalin nasi ba'dihim min ba'din kaffan an shay'in, yayin da hana mutane gaburan cin dukiyoyin junansu shashi da shashi, shi ma kamewa ne gaburan wani abu. Mislu kaffi sa'imi anil mufattirati, kamar kamewar mai azumi daga abubuwan da suke karya azumi. Ittaba'ahu bihi, sai Allah ya biyo bayan haka da haka. Ku lura da kyau, ayoyi ne suke tafiya daki daki filla filla, daga wannan hukunci zuwa wannan hukunci, daga wannan hukunci zuwa wannan hukunci. Sai dai idan ka lura zaka ga hukunce hukuncen duka suna da alaka da juna. Ana maganar azumi aka shiga maganar addu'a, saboda addu'a tana da alaka da azumi. Ana maganar addu'a aka shigo maganar itikafi, saboda itikafi tana da alaka da addu'a kuma tana da alaka da azumi. To yanzu kuma za a shiga maganar cin dukiyar mutane. Da haka al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi a cikin Al-Muharrarul Wajiz yake cewa cin abinci yana da alaka kai tsaye da ibada, karɓarta ko rashin karɓarta. To yanzu Allah yana magana akan azumi, ya gama ya shiga maganar addu'a, ya gama ya shiga maganar itikafi, yanzu zai shiga maganar cin kuɗi na wanda ba naka ba, na haram. Kila wani ya ce to me alaka? Akwai alaka. Duk waccan ibadar da aka faɗa zaka gama yin ta, amma idan ka ci haram duk sai ya rusa maka ita. Ko in kana cin haram duk sai ya zama kayi ta ba a karɓa ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram, sai ce fa anna yustajaba lahu. Ma'ana ka gama azumin, ka gama itikafin, ka gama addu'ar, in kana cin haram duk Allah ba zai karɓa ba. To shi yasa dole a gaya maka cewa duk wahalan nan da zaka yi ta yin waɗannan ayyukan ibadar, in kana so ka ci ribar su, in kana so a karɓa maka, to kuma sai ka tsarkake abin da zai shiga bakinka ya zama halal ne. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. An gane ko? To shine Allah ya ce wala ta'kulu.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Wasu malaman suka ce alaƙar kawo wannan ayar bayan ayoyin azumi da itikafi dan a nuna wa musulmi kada su yi koyi da halayya irin ta Yahudawa, cin haram, zalunci tsakaninsu ijuna. An gane ko? Bisa ga ka'idar wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu wa ulaika lahum adhabun azim. Bisa ga ka'idar wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ma'ana addinin musulunci an gina shi akan saba wa yahudanci da nasaranci. To da haka Yahudawa suna cin haram. Yahudawa za su yi aikin ibada, amma cin haram ɗin da za su yi kuma yakan sa Allah ya ki karɓar ibadarsu. Ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Da haka wasu malaman suka ce wannan shine munasabar kawo ayar. Duka guda biyu in ka lura da kyau munasabobi ne masu kyau wanda suka sa wannan ayar ta biyo bayan ayoyin azumi. Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum a tsakaninku. Ai la ya'kulu ba'dukum mala ba'din, kada shashin ku ya ci dukiyar shashi. A usulubi na larabci akan ce karkaci dukiyarka, ana nufin karkaci dukiyar dan uwanka. Domin in dukiyarka ake nufi, yayi dukiyarka halal ne ka ci kayanka. To amma ka'idar shine Bahaushe ma yakan ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Idan ka zalunci wani to kamar kanka ka zalunta, domin sakamakon zaluncin zai dawo kanka. In zalunci ne ta fuskar ka ci dukiyarsa, to haƙiƙa wannan zaluncin akan ka zai kare. Kuma dan a nuna maka alfarmar dukiyar dan uwanka, shi yasa aka ce da ita dukiyarka, domin in kana da hankali, kana da imani, yadda zaka tsara dukiyarka haka ya kamata ka tsara dukiyar dan uwanka musulmi.
Kamar yadda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawukanku. Malamai suka ce al'ada dan adam baya kashe kansa a mafi yawan lokaci, amma yakan kashe dan uwansa. To me yasa aka ce kar ya kashe kansa? Ana nufin kar ya kashe dan uwansa, domin in ya kashe dan uwansa to shi ma ya halatta a kashe shi. Duk wanda ya kashe dan uwansa kaman kansa ya kashe, domin shi ma za a kashe shi ta hanyar kisasi. Kamar yadda Allah ya aibanta wa Yahudawa, thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarikum tazaharuna alaihim bil ismi wal udwani wa in yatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Kaga thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum bima'ana taqtuluna ikhwanakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwani wa in yatukum usara tufaduhum har zuwa ƙarshe. Da haka wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum ay dima'a ikhwanikum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum ay wa la tukhriju ikhwanakum min diyarihim. To da haka dai Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum, abin nufi kada ku ci dukiyar ƴan uwanku, ci ta hanyar zalunci, ci ta hanyar da ba su suka baku ba, ba su suka halatta muku ba, shine bil batil, ta hanyar barna. Malai ce ai al haram, ta fuskar haramci shar'an wanda shari'a ta sanya, kasariqati kamar ta hanyar sata, wal ghasbi da ƙwace. To sannan wa tudlu biha ila al hukami, ai wala tudlu biha ila al hukami, nan ma akwai lamun an shafe shi saboda kada a ta maimaita kalma ɗaya, kamar yadda muka sha faɗa, yawan maimaita kalma ko mun daɗinta yana cin karo da fasahar zance. Duk daɗin kalma in mutum yana yawan faɗarta a baki sai an ji an tsane shi, sai an ji ba a santa. To shi kuma Qur'ani littafi ne mai fasaha, da ka baya maimai mara amfani. Kaga a madadin wala ta'kulu wala tudlu, sai aka ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, sai aka ce wa tudlu a madadin wala tudlu. Ma'ana kuma kada ku ɗauki wannan hanya ta cin dukiyar junanku ta ɓarna ta hanyar haɗa kai da alƙalai, shine wa tudlu biha ilal hukam, ta yadda za ku ke bi ta hanyar shari'a ku saye alƙalai ku ba su rashawa da cin hanci don su halatta muku dukiyar ƴan uwanku. Akwai mutumin da ba zai iya zuwa ya cuce ka kai tsaye ba, amma idan ya ga wani filinka a bayan gari sai ya je ya sayar. In aka zo rigima ta rigima sai ya je kotu. To daman tuni ya shirya da alƙalin, daman in dai an je kotu ya san ya sha, saboda ya riga ya sayi hanya, ko dai ya sayi alƙalin, ko ya sayi yaran alƙalin, ko dai ya je ya sayi ma'aikatar filayen da sauransu. An yi kashe mu raba. To mu sani cewa da wanda ya zalunce ka kai tsaye da wanda ya haɗa baki da shari'a aka zalunce ka, duk sunansu azzalumai. Shari'a ta yi hukunci na ƙarya ta baka gaskiya baya halatta maka haram. Daka da azzalumin da ɓarawon da ya yi sata da wanda ya je ya karɓi kayan mutane amma ta hanyar kotu ta shari'a ƙarya, duk ɗayansu sunansu ɓarayi, sunansu azzalumai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka, in ma a duniya ba a kama ka ba, in an je lahira sai ya kama ka. Da haka shi yasa ya ce wa tudlu biha ay wala tudlu biha, a hirɗinku kada ku rinka miƙawa da wannan dukiyoyin. Kalmar dala yudli idla'an shine miƙawa. An gane ko? Shine Allah ya ce fa arsalu waridahum fa adla dalwahu. Ƴaƴan Annabi Yaqub suka tura wanda zai je ya ɗebo musu ruwa, da ya je fa adla dalwahu sai ya zura gugarsa. To wa tudlu kuma ku miƙa ku zura, ma'ana ya zama kun bayar da wani kaso na dukiyar dan su alƙalai su karɓa a matsayin rashawa da cin hanci, su kuma sai su saka muku wani ɓangaren. To kar ku yi haka. Malai ce ai bi hukumatiha aw bil amwali rishwatan, ko dai ya zama cewa ku je kotu ku kawo shaidun ƙarya, shi kansa alƙalin tayu bai sani ba, duba zuwa ga shaidunku da daɗin bakin da kuka yi, alƙali ya hukunci da cewa kuɗin naku ne ko dukiyar taku ce. In kun yi haka shi alƙali ya fita a wajen Allah, amma ku sani ku ɗin kuna nan a cikin ruwa tsundum. Ko kuma ku haɗa baki da alƙalin ku yi kashe mu raba, ku san masa wani abu shi kuma ya juya hukuncin ya ba ku gaskiya alhalin ku ne marasa gaskiya. Wannan ma duk ɗaya ne, yana shiga ƙarƙashin wa tudlu biha ilal hukami. Ku rinka zuwa da dukiyar kuna miƙa ta ga masu hukunci, lita'kulu dan ku ci bittahakumi ta hanyar hukunci, fariqan wani ɓangare, da'ifatan wani kaso, min amwalin nasu na dukiyar mutane, bil ismi ay mutalabbisina bil ismi, alhalin kun san gauraye kuke da saban Allah, dumu dumu kuke cikin laifi, ba gaskiya kuke ba. Wa antum ta'lamuna, alhalin ku din kun sani annakum mubtiluna, cewa abin da kuka yi ba daidai ba ne ba. Malai ya ce fa min hadha, daga nan ne Yu'lamu, za a san anna hukumal hakimi, haƙiƙa hukuncin alƙali, la yuhillu haraman, baya halatta haram, wala yuharrimu halalan, kuma baya haramta halal. In kai ne mai gaskiya, ko alƙali bai baka gaskiya ba, gaskiyarka tana nan a wajen Allah. In kuma kai ne mara gaskiya, ko alƙali ya baka gaskiya, to kai fa mara gaskiya ne har a wajen Allah. Kuma in asirinka bai tona a duniya ba, zai tona a lahira. In Allah bai kama ka a duniya ba, zai kama ka a lahira. Daka inna ma huwa mulzimun fi zahiri ko mulzamun fi zahiri, shi dai hukuncin alƙali a zahiri shari'a ta ce idan alƙalai sun yi hukunci a bi. Amma wa ismuhu al mutali fihi, zunubin in alƙalin yayi ba daidai ba, to na wanda ya ɓoye gaskiya ne. In shi alƙalin yana ciki, shi ma da shi. In kuma babu shi, to lauyoyi da sauran masu kawo ƙara su abin ya shafa. To a ƙarƙashin wannan aya al-Imam Ibn Kasir ya kawo maganganu na sahabbai da tabi'ai. Ibn Kasir ya ce qala Ali ibn Abi Talhata, Ali dan Abi Talhata ya faɗa, wa an Ibn Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce hadha fi rajuli yakunu alaihi malu. Wannan aya tana magana ne game da ire-iren mutanen da suke hulɗa ta dukiya. Ka samu mutum ana bin sa bashin kuɗi, walaysa alaihi fihi bayyina, amma kuma wanda ya bashi bashin kuɗin saboda yadda da farko ba a kafa shaida ba. Mu'amala ce tsakanin kai da mutum, yarda ta haɗa, sai aka yi sakaci ya zama ba a sa shaidu ba, ba a yi rubutu ba, kawai saboda ya yarda da kai. Wanda irin wannan kes ɗin yana yawan faruwa a Kano. Ku je wajajen jami'an tsaro su ba ku labari na record na irin waɗannan kisa-kisan, kuma musamman a Kano aka fi wannan. Ka samu mutum suna hulɗa da mutum na manyan kuɗi, amma babu wata shaida, babu wani takarda ta rubutu, babu wata takarda ta rubutu. To wannan irin wannan rana tsaka wani lokaci kawai wani sai ya runto, sai ce shi bai san magana ba. Wannan yana yawan faruwa a garin nan. Ya kamata mutane su gane ba rashin yadda ba ce dan za ka yi hulɗa da ɗan uwanka ku rubuta. A'a, shari'ar Allah ce. Ubangiji ya gaya mana hikimomin an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Wani lokaci ba wai dan ma cuta ba, lissafi yakan iya bace maka, ya bace wa ɗan uwanka. Ku ƴan adam ne, za ku iya mantuwa. To rubutu sai ya tuna muku. Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki ce wala ya aba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaq wa liyattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'a. Fa in kana alladhi alayhi alhaq safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidayn min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة. Ubangiji ya ce in dai hulɗa ce ta kuɗi, ko mun yawan su ko mun kankanta su, kar ku ki ku rubuta, a rubuta. Baka da tabbas, baka da garanti. Yau ku kulla hulɗa ta kuɗi da ɗan uwanka, gobe ka faɗi ka mutu. Tsammanin ka sai kayi jinya zaka mutu, ba dole ba ne. Tsammanin ka sai wata alama ta bayyana gare ka sannan zaka mutu, ba dole ba ne ba. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min sahihin ashahinan min ad-dahr. Yau da dama mutum yakan mutu, yakan kwanta lami lafiya, kuma a ce an tashi babu shi, ya mutu. To ko ba komai baka bar baya da kura ba, ka sauƙaƙa wa magada cikin sauƙi. An san in kai kake bi, in kai ake binka, sai a sauke maka nauyi cikin sauƙi. To da haka irin wannan yana faruwa tun a zamanin sahabbai, irin hakan tana faruwa. Allah ya hana, ya ja kunne. Galibi irin wannan hulɗar in an kullata ba a fiye wanyewa lafiya ba. Ka ce kawai ka yarda da wani, da haka kana ta bashi kaya, yana ta kawo maka kuɗi, ba matsala, ai dama ina bashi. A'a, lokacin da matsalar da za ta faru ba gaya maka za a yi ba. To da haka Abdullahi dan Abbas ya ce wannan maganar ana yin ta ne akan mutanen da suke hulɗa, wani ya biyo wani bashi amma kuma babu shaida. To rana tsaka shi wanda ake bin bashi wani lokaci sai shedan ya zuga shi sai ya musu, ko kuma ya faɗi ya mutu, ƴaƴansa su ce mu ba mu sani ba, ba mu yadda ba, in akwai shaida ka kawo. To kuma kana ji kana gani ga dukiyarka amma babu rubutu, baka da yadda ka iya. Da ka fa yajhadul mala, shi wanda ake bi kuɗin wanda babu shaida a kansa, ba a yi rubutu ba, wani lokaci sai ya musun kuɗin ya ce shi bai yadda ba. Wa yukhasimu ila al-hukami, wani lokaci kaga ƙarfin hali har ya riga ka zuwa kotu ya kai ƙara. Wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi, kuma tare da ya san ana bin sa kuɗin. Wa huwa ya'lamu annahu asimun akilu haramin, kuma ya san shi mai sako ne, abin da ya cin nan haram ne. To amma saboda son zuciya irin na ɗan adam, Da rudin shedan sai ya aikata haka. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa wa kaza ruwiya an Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrimata wal Hasan wa Qatada wa Suddi wa Muqatil ibn Hayyan wa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam annahum qalu, duk waɗannan tabi'an su ma suka ce la tukhasim wa anta ta'lamu annaka zalimun. A hirɗinka kar ka kuskura ka kai mutum ƙara kotu alhalin ka san kai ne baka da gaskiya, musamman akan abin da ya shafi hulɗar kuɗi. In kai haka zalunci ne kan zalunci, Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka shiga ƙarƙashin wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukam litakulu fariqan min amwalin nas bil ismi antum ta'lamun. Hadisi ya tabbacin sahih al-Bukhari da Muslim daga uwar muminai Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce, ala, ku saurara ku ji, inna ma ana bashar, ni dai mutum ne, ina da halaye irin na mutuntaka tare da fifiko da darajar da Allah ya masa, amma dai annabi mutum ne. Ba za ka ce da shi mala'ika ba, ba za ka ce da shi aljani ba, ba za ka ce da shi rauhani ba. Duk ajin da ka sa annabi in ba ajin mutane ba, wulaƙanta shi kai. Domin in ajin mala'iku ka sa shi, rage masa matsayi kai, domin manzanni sun fi mala'iku daraja, kuma manzannin nan na mutane. In ku ka sa shi ajin aljanu, ka ci da shi baya, domin aljanu darajar su bata kai a samu annabi a cikin su ba, babu annabi a cikin aljanu. To amma yau zaka zo ai ta rigima da mutane, ai annabi ba mutum ba ne. To me kake so ka ce da shi? Wani lokaci kuma sai su yi wa Ahlus sunna sharri, su ce wai Ahlus sunna sun ce wai annabi mutum ne kamar kowa. Ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka Ahlus sunna sun ce wai annabi mutum ne kamar kowa, ya kawo kaset ɗin. Inda ba ƙasa nan ake gaddawar kokawa. Ahlus sunna suna cewa annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Kafirai ne suke cewa mutum kamar kowa. Ko kuma matsalar ku sai ku ce ba mutum ba ne. To kaga kun ƙaryata ayar qul inna ma ana basharun mislukum amma yuha ilayya. Matsalar su kafirai sun ce ma anta illa basharun misluna wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl. Su kafirai sun ce annaba ba su da fifiko a kansu, daidai suke da su. Wannan kuskure ne. Yan bid'a kuma sun ce annaba ba mutane ba ne, wannan ma kuskure ne. Daidai shine annabawa mutane ne amma mafiya a cikin mutane. Inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, ni mutum ne kamar ku ta fuskar mutuntaka, bambancin ni ane mun wahayi. To kaga akwai fifiko kenan. So da dama manzo Allah cikin hadisai yakan ce inna ma ana basharun mislukum. Anan ma ya ce ala, ku saurara, inna ma ana bashar, ni dai mutum ne, wa inna ma ya'tini al-khasmu, kuma sau da dama masu husuma sukan zo min, ma'ana masu rigima da juna sukan zo min. Sai manzo Allah ya ce fala alla ba'dakum ay yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Yo wani in ya zo min da ƙara kuma ya fi ɗan uwansa daɗin baki, shine mara gaskiya amma kuma ya fi kaifin baki. To sau da dama sai in fahimci kamar shi mara gaskiya shine mai hujja, saboda me? Saboda daɗin bakin da ya min. Wani kuma zaka ga ga gaskiyar amma ba yi da bakin magana. To shine manzo Allah ya ce ku sani haka tana faruwa gare ni, kukan yi rigima ku zo gabana, ni mutum ne, abin da ya zo gabana shi nake iya sani. Kaga wannan hadisin yana daɗa tabbatar da cewa annabi bai san gaibu ba, domin da ya san gaibu da an kawo ƙara zai san waye ne mai gaskiya. Amma ya ce sau da dama kukan kawo min ƙara, wani ya fi ɗan uwansa daɗin baki kuma tare da shi ne bayi da gaskiya. Ya ce fa aqdi lahu, sai in ɗauki hukunci in bashi, in ce shi ne mai gaskiya, in wani abu ne in ce naka ne ɗauki, alhalin kuma bayi da gaskiya, ba nasa ba ne. Manzo Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi muslimin, duk wanda ne masa hukunci na ɗauki haƙƙin wani musulmi na bashi saboda daɗin bakin da ya min alhalin ba nasa ba ne, fa inna ma hiya qit'atun min nari, to ya sani wani kason wuta na ɗauka na bashi. Falyahmilha aw liyadharha, in ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama ya bari ruwansa. To kaga wannan yana nuna cewa yaso da dama alƙalai sukan yi hukunci da abin da ya bayyana gare su ne na zahiri na hujja, amma ba dole ba ne hukuncin da suka ya zama shine gaskiya. To saboda alƙali mutum ne, yana yin aiki ne da abin da ya bayyana gare shi, bai san gaibu ba, wannan yasa shari'ar musulunci ta yi masa uzuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi hukunci da abin da ya bayyana ne gare shi na zahiri.
Da haka ko da annabi ya maka hukunci da cewa kai ne mai gaskiya, kuma alhalin kai ne mara gaskiyar, sakamakon wani daɗin baki da kai, to ka sani hukuncin da annabi ya yi na cewa naka ne baya mai da abin ya zama naka. To ina kuma ga wanda ba annabi ba? Ballantana ka je kana kafafa, ai kotu ma ta bani, ai to ta baka amma ba gaskiya ba ne. Da haka hukuncin alƙali ba shine na ƙarshe ba, musamman idan an yi hukuncin ba daidai ba, in an je lahira Allah sai ya gyara wannan hukuncin, sai ya canja shi, sai an maiwa da mai gaskiya gaskiyarsa. Ibn Kasir bayan ya kawo wannan maganganu na tabi'ai, kuma ya kawo wannan hadisi na Ummu Salama cikin Bukhari da Muslim, sai ya ce fadallat hadhihi al-ayatul karimatu, wannan aya mai girma ta yi nuni akan cewa wa hadha hadisu, da wannan hadisi da muka karanta na Ummu Salama, ala anna hukumal hakimi la yughayyiru shay'a fi nafsi al-amri, hukuncin alƙali baya canja yadda abu yake a zahiri. Fala yuhillu fi nafsi al-amri haraman, hukuncin alƙali ko da alƙalin nan annabi ne baya halatta haram, wa huwa haramun in dai abin haram ne. Wala yuharrimu halalan, kuma baya haramta halal, huwa halalun in dai abin a zahirinsa halali ne. Wa inna ma huwa yalzamu fi zahiri, sai dai shi hukuncin alƙali a zahiri za a yi aiki da shi, amma idan wanda aka yi wa hukuncin yaji yana da ja, to yana da damar yayi appeal, musamman a shari'a irin ta zamani. Da haka fa in ɗabaka fi nafsil amri fa zaka, in hukuncin alƙali yayi daidai da yadda gaskiya take to haka ake so, wa illa in ko ba haka ba falil hakimi ajruhu, shi alƙali yana da ladansa gwargwadon ijtihadin sa, wa alal muhtali wizruhu, shi kuma wanda ya je ya canja magana ya lauyata to zunubin sa yana nan a kansa. Qala Qatada, Imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce, i'lam yabna Adam, kai sani ya kai dan Adam, anna qada al-qadi, haqiqa hukuncin alƙali, la yuhillu laka haraman, baya halatta maka haram, wala yuhiqqu laka batilan, kuma baya tabbatar maka da abin da yake ba naka ba. Wa inna ma yaqdi al-qadi bi nahwi ma yara wa yashhadu bihi shuhudu, shi alƙali yana hukunci ne gwargwadon abin da yake gani kuma gwargwadon abin da shaidu suka tabbata a gabansa. Wal qadi basharun, kuma ka sani shi alƙali mutum ne, yukhti wa yusibu, yana yin daidai yana kuskure. Wa alamu anna man qudiya lahu bi batilin, ku sani ya ku jama'a, duk wanda aka yi masa hukunci aka bashi gaskiya alhalin ba shine mai gaskiya ba, anna khusumatahu lam tanqadi, to wannan ƙarar tasa fa da shari'ar tasa bata ƙare ba, hatta ya jama'a Allahu bainahuma yawmal qiyamati, har sai Allah ya hada tsakaninsa da abokan husumarsa a ranar tashin alkiyama. Fa yaqdi alal mubtili lil muhaqqi, Allah ya hukunci mabarnaci a tabbatar masa da barnarsa, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, bi ajwada mimma qudiya bihi lil mubtili alal muhiqqi fi dunya, sama da yadda aka yi a nan duniya da mafi kyawun kamanni. A ƙarshe Ibn Kasir sai ya kawo wani wasa ƙwaƙwalwa, ya ce qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce ajma'a Ahlus sunnati, duk malaman Ahlus sunna sun yi ijma'i ala anna man akala malan haraman, duk wanda ya ci dukiya ta haram, walau ma ya tasaddaqu alaihi ismul mali, ko ma abin da ake tabbatar masa da suna na dukiya ko ba dukiyar bace, mana ko ba ruwan kuɗi ba ne, annahu yafsuqu, ya zama fasiki. An gane ko? Malaman Ahlus sunna gaba ɗaya sun yi ijma'i akan haka. Duk mutumin da aka san yana cin dukiyar mutane ba ta hanyar da ta dace ba, ba ta hanyar halal ba, to a musulunci sunansa fasiki. Fasiki ba a karɓar shaidarsa. Shi yasa Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwalin nas bil ismi antum ta'lamun. A wata ayar cikin suratul Nisa ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.